Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Barkanmu da sake kasancewa a zama na biyu, darasi na biyu a cikin darussan mu na aikin hajji da umra. Akwai abubuwa masu muhimmanci, yan uwa, da ya kamata duk wani Alhaji ya kula da shi gaskiya, saboda kurakurai da matsaloli da ake samu. Lalle ne Alhaji idan zai yi aikin hajji to ya nemi ilimi na aikin hajjin. Idan zai je umra ya nemi ilimi. Abinda ake nufi, ya nemi sani akan abu. Yanzu duk wanda zai tafi Dubai ko America ko zai je China sayan kaya, to kaga ai yana zuwa tambayi 'yan uwansa 'yan kasuwa su ba shi shawara, su gaya masa me ya kamata ya yi, wani irin kaya ne yake tafiya, wanne ne baya tafiya. Don haka alhazai, wajibi ne ku nemi ilimi akan mu'amalolinku na hajji da umra. Kada mutum ya kuskure ya aikin hajji akan jahilci. Ku makale wa malamai, ku kusanci malamai, ku nemi malamai su ta karantar da ku tun daga fara aikin hajjin nan har a gama, su ta muku wa'azi, su ta faɗakar da ku, suna nuna muku Allah ya ce, Annabi ya ce. In ba haka ba, mutum zai zo ya wayi gari fa ya je aikinsa kuma Allah bai karɓa ba. Dole ne in za ka yi sallah ka san hukunce-hukuncen sallah, ka san hukunce-hukuncen taimama. Haka aikin hajji ana sanin hukunce-hukuncen aikin hajji ba don komai ba, don a yi aikin daidai. Sannan yana da cikin abubuwa masu muhimmanci tuba ga Allah, at-taubatun nasuh min jami'i dhunubi wal ma'asi. Lalle ne mutum ya zama yana tuba ko ya tuba kafin ka tafi aikin hajji, ka tuttuba, dan ba lalle ka dawo ba. Kuma shi kansa aikin hajjin ai daman neman gafarar zunubi ake da shi, neman gafarar zunubi ake da shi. Manzo Allah ya ce: ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiru fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace saboda ni ina neman gafara, ina istighfari a rana nakan yi sau 100. Da haka akan Alhaji lallai akwai buƙatar ka yawaita tuba, ka nemi afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan yana da kyau alhazai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye dukkan dukiya ta haram. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan aikin hajjin da aka yi shi da dukiya ta haram. Kar mutum ya je ɗebi haram ya tafi aikin hajji da shi. Ba a zuwa a bauta wa Allah da ƙazanta. Kowane ɗaya daga cikin ku ya tabbatar kuɗinsa mai tsarki, kuɗinsa na halal da shi ya biya kujera. Duk abin da zai kai ga cin haram a aikin hajji ko mu'amala da haram, to ya kamata ka nisance shi. Yanzu ku duba Ƙuraishawa fa, ba musulmi ba ne a wancan lokacin da ɗakin Ka'aba ya rushe, za a zo a jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Su da kan suke cewa lalle kada wanda ya kawo musu wata dukiya ta haram a wajen jaddada ɗakin Allah, gininsa. To kai yanzu ka taho daga ƙasar ka, ka ɗebo dukiyar haram, ka ci haram, ka taho da ita. Wannan ba daidai ba ne. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil harami fa anna yustajabu la. Abincinka haram, abin shanka haram, suturarka haram, kuma an ciyar da kai haram. Annabi ya ce ta yaya Allah zai karɓa maka? Ta yaya Allah zai karɓi aikin hajjinka da ka taho da dukiya ta haram, ta ƙazanta? Da ka lalle ne Alhaji ya yi guziri da dukiya ta halal kuma ya biya aikin hajjinsa da dukiya wacce take ta halal. Kada mutum ya yi ƙoƙarin tara wa kansa bala'i da masifa, ya zo ya abu Allah bai karɓa ba. Ku duba yadda aikin hajjin ne yake da wahala. Abu na gaba shine ana so mutum ya rubuta wasiya. Duk wanda zai tafi aikin hajji fa ya rubuta wasiya, dan da yawa sun zo sun yi aikin hajjin sun mutu kafin su koma suka mutu, ko mutum ya mutu a filin hajjin ko kafin ya yi hajjin, da yawa ana samun haka. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Rai bata san me za ta yi gobe ba, kuma kowace rai a cikin ku bata san a ina za ta mutu ba. Da haka ba wanda yake yayi alkawari wa da shi da mala'ikan mutuwa a wai bai zai mutu ba. Irin wannan tafiya mai girma, lalle ne mutum ya zamanto yayi wasiyarsa, ya gaya iyalinsa ko ya rubuta a ƙarƙashin filansa ya ajiye. Hadisi ya tabbata ingantacce, riwayar Imam Bukhari da Muslim, Manzo Allah yana cewa ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu maktubatun indahu. Ai bai kamata ga mutum musulmi ba yana da abin da zai yi wasiya, yana da abin da zai wasiya ya kwana biyu bai rubuta wasiyarsa ba. Ya kamata a ce wasiyarka tana nan a rubuce a ƙarƙashin filanka. To haka in za a je aikin hajji ko za a je aikin umra, to ya kamata a yi ƙoƙari a yi wannan wasiya, saboda sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma cikin abin da za ka yi na wasiyan, ka yi wasiya wa iyalinka da za ka tafi ka bar su bi taqwallah, ka musu wasiya cewa su ji tsoron Allah, za ka tafi ka bar su, su kiyaye dokokin Allah, matarka ta kiyaye hakkin aure, ‘ya'yanka su kiyaye amana da aka bar musu a gida, yaranka na kasuwa su ma su kiyaye hakkoki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sannan kuma mutum ya ƙoƙari a aikin hajjinsa ya nemi abokin zama na ƙwarai. Jama'a, duk wanda yake zaune a ɗakinsa da mai surutu, to ya ƙoƙari ya canja ɗaki, don zai cutar da kai, ko wanda zai zo ya bi ka ya hana ka ibada a harami, ko wanda zai zo ya ta ɗaukan ka ta yawo a kasuwa, ko wanda zai zo ya ta kawo maka labarai marasa amfani. Ka baro gida mai kun ka shagalta ka fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka bauta wa Allah shi shi kadai, amma ka zo ka shagalta ba aikin hajjin kake yi ba, kana ta aikata abubuwa waɗanda suke ba su da ainihin wato amfani, saboda ka haɗu da aboki wanda ke ba abokin ƙwarai ba. Lallai ka yi ƙoƙari ka abokantaka da masu ilimi a aikin hajjinka, da masani a aikin hajjinka, da malami in kana kusa da shi a aikin hajjinka, da ɗalibin ilimi in kana kusa da shi a aikin hajjinka. Yanzu musamman alhazai da suke zuwa Madina, alhamdulillah akwai ɗaliban jami'ar musulunci ta Madina suna da ƙoƙari bayan Allah Allah. A nan neme su zo su yi ta nasiha, a nan neme su zo su yi ta tau'iya, su yi ta karantarwa, har mutum ya gane ya ake ziyara, ya ake umra, ya ake aikin hajji. Ga sunan suna yawo suna karantar da mutane kyauta, amma sai ga alhaji bai damu ba, yana ta danne dannen wayarsa, yana ta leƙe-leƙen abin da ba zai masa amfani ba. Don haka rajulu ala dini khalilihi, manzo Allah ce kowane ɗan adam yana kan, wato mutum yana kan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, lalle ɗayan ku ya ƙoƙari ya ga waye zai abokantaka da shi. Wannan hadisin riwayar Imam Abu Dawud ne da Imam Tirmidhi suka rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan kuma ban kwana wa iyali, ban kwana wa abokanai, ban kwana wa dangi, ban kwana wa na kusa, wannan abu ne mai kyau ga duk alhaji, wato idan zai yi tafiya ya wannan aikin. Ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, riwayar Imam Abu Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man arada safaran, duk wanda ya nufin yin tafiya, to falyaqul liman yukhallifu, ya faɗa ga wanda ya tafi ya bari, ya ce astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'u. Wannan shine addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato karantar da mu, mu yi ainihin gaya wa 'yan uwanmu yayin da za mu bar a gida. Akwai wata riwaya ita ma sahihiya, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, riwayar Imam Abu Dawuda, astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Wannan shine abin da zaka gaya wa abokinka ainihin idan zai yi tafiya, ko ka ce da shi zawwadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara laka alkhaira haythu ma kunta. Waɗannan duk addu'o'i ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar mu gaya wa 'yan uwanmu idan za su tafi, za su yi tafiya, mu ma kuma in za mu yi tafiyan mu gaya musu. Sannan yana da kyau wanda zai yi tafiya inda hali ya fita ranar Alhamis da safe, ya fita ranar Alhamis da safe. Wannan sunna ce, Annabi ya kasance yana kamar yadda Ka'ab ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa laqalla ma kana sallallahu alaihi wasallama yakhruju, kaɗan ne in dai manzon Allah zai yi tafiya, idan kharaja fi safarin illa yawmul khamis, ba ce sai kaga yana fita ranar Alhamis. Hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi. To amma yanzu wanda aka bashi bukin ɗin jirgi, shi ba yanda zai yi, sai dai kawai mu ce duk wanda Allah ya bashi ya samu dacewa ya fito ranar Alhamis ɗin, to wannan ya samu dacewa ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma ana so mutum ya addu'ar fita daga gida. Idan mutum zai baro gidansa zai tafi aikin hajji, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wannan duka addu'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Allahumma inni a'udhu bika an adilla Aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Yana nan a cikin Hisnul Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta da mu. Ɗazu na gaya muku addu'ar tafiya, in mutum zai hau abun hawa, zai hau jirgi, to ya karanta addu'a ta tafiya. Alhamdulillah, jiragen Saudiya in su mutum yake hawa, to za a ga suna sa wannan addu'a ta tafiya. Muna kira mu ma ga jiragenmu na Najeriya waɗanda suke jigilar alhazai a matsayinku na jiragen musulmi da kuma ƙasa ta Najeriya, to ku rinka sawa alhazai addu'ar tafiya. Yawwa, a rinka sawa alhazai a cikin jirgi, ana sa musu wannan addu'a ta tashi don jirgin ya yi albarka, kuma don Allah ya kare wannan jirgi daga dukkan wata fitina. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, kada mutum ya sakaci da shi yin addu'a idan mutum zai yi tafiya. Yana cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu kula da su, ya ku yan uwana. Duk mutumin da zai yi tafiya, to yana da kyau idan akwai bashi da nauyin mutane a kansa, to ya yi ƙoƙari fa gaskiya ya sauke. Duk wanda ake bin sa bashi zai je aikin hajji, to ya tabbatar ya sauke nauyin wato da ake bin sa. Asali ma malamai abin da suka ce, duk wanda yake akwai bashin mutane a kansa, akwai kuɗin mutane a kansa, to aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Abin da ya zama wajibi a kansa shine je biya wannan bashi. Ka tafi aikin hajji kuma ka ci bashin mutane, wannan ba daidai ba ne. To ballantana wadda kuma ma zai je ya ciwo bashin ya ce zai tafi aikin hajji da bashi, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allahumma illa idan mutum yana da wata harka, wasu kila wasu kuɗinsa ne suka ɗan makale masa, kuma yana tunanin insha Allah daga nan zuwa lokaci kaza wato zai iya biya. Wannan ba laifi ba ne, ba kuma matsala ba ce. Amma mutum da ake bin sa bashi a kasuwa, mutum da ake bin sa bashi a ofishinsu, mutum da ake bin sa bashi a harkar nomansa da waye, gaskiya ya kamata wato ya biya bashin da ke kansa. Bayan haka yana da kyau alhazai a kiyaye dukkan wani abu sabon Allah. Kun ga wayoyin nan da suke hannunmu, wallahi idan ba mun yi da gaske ba za mu zo aikin hajjin kuma su lalata mana aikinmu. Duk wanda ya shagaltu da wayarsa a aikin hajji yana kalle-kallen kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, wallahi wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da tsiraici da kake gani a cikin wannan wayar taka, wallahi in ba ka yi da gaske ba sai ya zama sababin da zai lalata maka aikin hajjinka. Da haka ina kira ga 'yan uwana alhazai a yi ƙoƙari a kiyaye mu'amala da wayoyi. Kaga mutum yana ta danne-dannen waya a haramin manzon Allah, yana ta danne-dannen waya. Ko yau ɗin nan a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi akwai wanda na gani kawai fim yake ta kallo. Ya buɗe wayarsa, gashi ana zaune ana zikiri, masu karatun Qur'ani suna karanta Qur'ani, masu tuba suna tuba, amma shi ya buɗe wayarsa saboda yana da data, wani fim yake ta kallo, yana ta kallon hoton mata, yana ta kallon kaɗe-kaɗe. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Da haka wallahi alhazai ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku kiyaye kada ku faɗa cikin sabon Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Waɗannan abubuwan duk an hana su, hatta jayayya, hatta musu, kaga ana ta musun siyasa a aikin hajji, wallahi ba daidai ba ne. Ko fasikanci, ko kalle-kallen mata, ko maganganu, abubuwa waɗanda ba su kamata ba, wannan ba daidai ba ne ba. Da haka ya ku yan uwana musulmi, mu yi ƙoƙari mu kula da wannan abubuwa masu muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Yin su shine za mu samu karɓuwa ko mu samu dacewa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sai kaga mun yi aikin, aikin ya zama wato aiki ne wanda yake mai kyau. So muna fatan Allah ya karɓi ayyukan alhazanmu, Allah kuma ya sa a yi aikin hajji lafiya, a kuma yi umra lafiya. So yanzu za mu ci gaba da bayani insha Allah ta'ala na abin da ya shafi harka ta ziyara da alhazai ya kamata su mai da hankali a kai, da kuma abin da ya shafi umra da sauran bayanai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai zama na uku insha Allahu tabaraka wa ta'ala.